أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu taghammadahu bi rahmatihi. Mallan ya ce faslun fi bayanil karamatil haqiqiyyati wal qurbi min Allah ta'ala wal wusul ilayhi. Wannan fasli zai mana bayani na karama haƙiƙiya, karama ta haƙiƙani. Shi menene ake nuhi da karama ta haƙiƙani? Karama ta haƙiƙani, an ce karama, to mina na ita ta haƙiƙani? Sannan wal qurbi min Allah, da samun kusanci ga Allah. In an ka ce mutum ya samu kusanci ga Allah, to mi ake nuhi? Wal wusuli ilaihi, da saduwa da Allah. Idan aka ce mutum ya sadu da Allah, ya samu wusuli zuwa ga Allah, to mi ake nuhi? Shine Shehu Usmanu zai muna bayani cikin wannan fasli, kuma kamar fasli na ƙarshe a cikin wannan littafi. Yace wa ammal karamatul haqiqiyyatu, amma karama ta haƙiƙani, fa qarqala Ibn Ata'illah, Ibn Ata'illah al-Iskandari ya ce fil hikami, cikin al-Hikam. Wato ita karama, kamar wanda suka ce, al'amari na mai keta al'ada, wani al'amari na wanda ke keta al'ada, wanda ke bayyana ga hannun wani bawa wanda zahiri ne salaha, abin da a zahiri ne salaha na ƙwarai na mutumi ne na kirki, wanda ya lizimci biya ga shari'a ta annabi ne, annabin da an ka kallafa biyar shari'a ta, annabi wanda an ka kallafa biyar shari'a ta. Don annabawa kala kala na, akwai wanda aka ba shari'a, akwai wanda ba a ba su shari'a ba, aka su to su yi wa'azi su lura sheku ko su biye suke ga manzon da ya gabace su. Sannan ya zan yana da i'tiqadi mai kyau, ya zan ba ɗan bid'a na ba, bai cikin ahlul ahwa'i, mutane masu aƙidodi mara kyau irin su Mu'tazila da sauransu, waɗanda su dama ba su koyar da karamar ba. Sannan da aiki na ƙwarai, ya zan ana ganin kyakkyawan aiki ya bayyana gare ga salihi, sannan ga aiki na gare gare shi. Daɗa ya san da abin nan ko bai san da abin nan ba, ya san da ita ko bai san da ita ba, in ma dai ya sani ta bayyana gare, ko kuma bai sani ba, faltatan ta zo ta kubce mai ta bayyana, to duk dai shi ake nuhi da karama. To wannan ta'arifi ya hidda abubuwa zai yawa, wanda nan ba mahallin bayyana shi su ba ne. Amma dai abin da ake kira karama dai shi al'amari wanda ke kece al'ada, wanda wani abu ya bayyana ga wani bawan Allah wanda as-salihi, mai biyar shari'a, mai biyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai aikata ayyuka na ƙwarai, sannan yana da itiƙadi mai kyau, sannan wato ya bayyana ga hannu ne ba tare da tahaddi ba. Abinda at-tahaddi ya ce, in ba ku yadda waliyi nake, bari in gwada muku ku gani. A to wannan ba waliyi na, a wannan ba waliyi na, wani abu dai na daban. Faƙarƙa to shi na shi Shehu Usmanu kamar yana son ya ce muna karama ta kasu kashi. Akwai karama hissiya, akwai karama ma'anawiyya. Abinda aka karama hissiya ita ce wannan wadda ake gani, kamar waton juyawat waton a ayanu, kila abu kaza ya koma wani abu kaza daban, koko a ga mutum kila irin ya taka ruwa, ya tafi a bisa ruwa, koko cikin awa guda a ce mutum ya tafi Kano, koko cikin ƙiftawar gira, ko abin da ya kama da haka nan, koko abu yanke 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 fage, kamar Asif ibn Barkhaya da ya ɗauko gadon Sayyidatuna Bilqis, mata Annabi Sulaiman alaihi salam, a sarauniya Bilqis kafin ta zama mata ta, ya ɗauko gadonta cikin ƙiftawar gira. Kaga iyakar karama annan. To shi mabiyi na ga shari'ar Annabi Sulaimanu alaihi salam, Allah ya bashi wannan karama, da kuma irin Sayyidatuna Maryamu wadda ke samun nau'uka na abintoci daban-daban inda take ibada. Sai a zo irin yanzu hunturu na shigowa, sai a samu abinci wanda lalle mai kyau, ko ɗayan itace waɗanda ga ɗari ɗaya ga bazara aka samu su.
Kamar ka zo inda mutum ka iske ɗayan mangoro masu kyau da nanni masu kyau yanzu, kai ta mamaki, ba lokacin su na ba, kai ba Makka kake ba, Madina kake ba, tunda su ba su kacewa gare su. To ire-iren haka nan. Na'am. To sannan akwai karama ma'anawiyya. Karama ma'anawiyya ita ce ɗa'a Allah da samun istiqama akan ɗa'a Allah. To shi na Shehu Usmanu ya ce Ibnu Ata'illah al-Iskandari ya ce cikin Al-Hikam: rubbama ruziqal karamata man lam takmul lahu al-istiqamatu. To ita wannan karama wadda ahissiya, Ibnu Ata'illah al-Iskandari ya ce da yawa aka azzarta karama ga wanda ko istiqama bai cika ba, ko samun istiqama akan da'a Allah bai yi ba, yana faɗi tashi ne, yana faɗi tashi. Wata ran shi sallar dare, wata ran bai yi, wata ran shi karatun Qur'ani shi dage, wata ran kuma a ga bai yi ba, wata ran ya zamna ya kafa zikiri, ya kafa zikiri, wata ran bai yi ba. Yana dai samun faɗi tashi, bai samu istiqama akan da'a ba. Ana ɗan samun ɗan wani abu na bijirowa gare shi. To akan samu karama ta bayyana ga hannu ne tare da haka. Saboda me? Saboda salihina kuma salihul itiqadi, mai biyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ashe ba wai karama sai wanda awwali kamili aka cewa karama ka bayyana gare shi ba. Kila kai ka san wanda kake tsakaninka da Ubangijinka, sai kaga da ka roki Allah sai Allah ya baka. Kuma ga zahirinka, zahiri an kace zahirin mutum salaha, shi dai aka umani da shi, zahiri ne salaha. To aka ga da ya addu'a Allah ya karɓa, koko da ya ce abu kaza sai aga abin ya faru, ko abin da ya kama da haka nan. To wannan shi ake kira karama. To da yawa akan same ta ga wanda bai ko samu istiqama ba. Saboda ita karama dama ita waton shi Ibn Ata'illah akwai inda yake cewa waton iza zahara laka wajhatun min at-ta'aruf fala tubali ma'aha ko fala tubali biha an qalla amaluka. Duk lokacin da wata huska ta neman sanin Allah ta bayyana gare ka kai saliki, to kada ka kula da ita, kada ka mai da hankali gare ta, ka ɗauki cewa kai i lalle yanzu kai ka zama mai, ka zama makusancin Allah, ka zama masoyin Allah, ka zama waliyin Allah. An ƙalla amaluka, don komi baka yi ba, komi baka yi ba. Don kaga wani abu ya bayyana gare ka, kana cikin ibada kaga an yi maka kashfi, kila kaga Ka'aba ko kaga masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama an kai ma kashfi, ko kaga wasu abubuwa na ban mamaki suna bayyana ga hannunka waɗanda kai ka san da ba haka kake ba. To wannan ibadar da kaka yi ba wani abu na kai ba, shi na ce an ƙalla amaluka don baka yi komi ba. Yace eh baka san cewa, ya ce to kada ka kula da ita. Abinda aka kula da ita, ka ɗauki cewa kai yanzu bawan Allah kake, salihi, ka zama shehi, ka zama bawan Allah, sai a kama bida albarka ka, a kama bida addu'a ka da dai sauransu. Shi aka kula da ita, to kakka mai da hankali gare ta. Don me? Saboda wannan abin da ya bayyana gare ka komi Nana. Yanzu in an kai ma kashfi kaga Kaba, shi mi ka gani? Kaba wa gina ta. Ko ta farko mala'iku sun hagina ta, misali an ɗauko asalin tarihi. Wagga wadda muka kallo Annabi Ibrahim ya gina ta, ashe talatta ta irinka. Eh? Shin don kana cikin ibada, ka nace da ibada, ka nace da ibada da kusan neman kusanci Ubangiji, an kai ma kashfi kaga Kaba, shi mi ka gani? Dan uwanka talatta ka gani. Eh? Shi na ce la tazhar min kauni ila kauni, la tarhal min kauni ila kauni, kada ka tafi daga kauni zuwa ga kauni. Yanzu kai abin da kake nema ka samu karama, duk karamar da za ta bayyana gare ka talitta ta irinka, kaunuta Allah na kayanta, Allah kayanta. Duk abin da zaka bi da komi Nana, in dai na karama na khawariqul adati, to dan uwanka na kaka neman ka samu. To mi an ranar ka jajirce wurin da Allah wurin neman ƙaunu dan uwanka. Yace wata sira ka himara ra, ya ce ka zama kamar kusan maredi, jakin maredi.
Yace inda ka tahi nan kaka dawowa. Eh? Kazan kamar masu ɗaya ko banu Isra'ila su tashi su yi ƙare dare suna taya, ko da suka waya gari su ga suna nan inda suke. To abin da aka so ta ka ta miƙe ka tafi zuwa ga mukawwinul akawani Allah subhanahu wata'ala, to shi aka so. Yace to kada ka mai da hankali. Yace eh, baka ga abin nan da Allah subhanahu wata'ala ya baka wajhu ta'arrufi ɗin nan wani abu na karama, kamar kaga wani abu khariqul al'adati na keta al'ada ya bayyana gare ka, ai Allah na ya tusgoma da shi ko? Sannan ayyukan da ka ganin waɗanda kake yi da su ka cincimci wannan abin, ai kai na ka yin su, anta muhdiha ilai, kai ka ba da ayyukan. Kenan kana nuhin ka wa Allah zikiri, ka ba shi sallah, ka ba shi azumi, ka ba shi sadaka, ka ba shi mi, ka ba shi mi, shi ko ya baka karama, shi kaka nuhi. Ka ba Allah gishiri ya baka manda kenan. Eh? Aina ma tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu ilaika. Mi ina ko dangantaka abin da Allah ya baka daga halaratai, ina ko za ka haɗa shi kai da ɗan abin da ka ba su na ibada? Ƙwara sallar ka nawa, ƙwara zikirin ka nawa, ko haɗi akwai ko haɗi babu ga abin da Allah zai baka. Ba ka kakkamai da hankali duk abin da kaga ka samu, balle ka to kana haɗin aina ya kaza, a yaran nan an kai kaza, an kai kaza, an kai kaza, an kai kaza. To duk ba a son haka nan. Ka ruha ma Allah, ka ruha ma kanka asiri wanda Allah subhanahu wataala ya sa cikin ka. Shi na wata yaka cewa idfan wujudaka fi ardil khumuli, ka bici wujudinka cikin ƙasa ta khumuli. Duk wani abu wanda ka gani ka samu, duk wani abu wanda ka ga ya samu gare ka cikin tahiyar ka zuwa Allah, to kai ƙoƙari ka dahi, kakka hudi, ka dahi, kakka hudi, kakka ta zuwa waƙiƙi kana ba da labari. Yace fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nitajuhu. Duk abin da ya ciro, shifkar da ta ciro wadda ba turbuɗe ta an kai ba cikin ƙasa, to lalle unhwanin ta bai cika, ma'ana ba ta ɗaya, ta zama hakin mi, hakin birbizo. Haka sai a mai da hankali a ƴan uwa salikai da muridai, abubuwa waɗanda mutum ka gani ko ya ka ji ko maholkai ko ahwal waɗanda mutum ka shiga lokacin da yake wata ɗa'a ta Allah, to sirri ne tsakaninka da Ubangijinka. Kuma abin da ake so ka fahimta nan, waton ma'ana an san da kai. An san da kai. Kamar ɗan goro na an ka baka don ka ƙara samun karsashi da himma da dagewa cewa lalle hanyar gada nake bisa ita ce hanya ta samun yarda Allah. An ɗan fara baka ɗan allowance ko? Allowance aka cewa ka ɗan fara samun wani abu, ka ɗan ji lalle ashe ana yi da kai. To shi ɗaya na shi ɗaya na su bayan Allah ba su ɗauki waccan karama ba ma matsayin karama ba. Duk shi zai mana bayani. To shi na ce, na'am, qala sharihuhu, sai mu tashi. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، لا الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.